أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu ararrai, ya kama wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1441. Rana ne da muke gudanar da karatu a wannan littafi mai albarka a matsayin goron sallah, littafin Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami, malamin hadisi, malamin fiqhu, Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420 daidai, wanda babban malami Malam Abubakar bin Al-Amin bin Suleiman Al'anshawi ya yi talhisi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Ya ku ‘yan uwa, idan ba ku manta ba, a cikin wannan littafi mun kwana ne a shafi na 9, ko? Haka ne? Ƙarƙashin hukuncin azal, ko? Haka ne? Yau za mu tashi na 5. To Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan littafi littafi ne da ke bayani game da abin da ya shafi aure da yadda ya kamata a matsayinka na ango, yadda ya kamata ka gudanar da al'amarin aure a musulunci. Malam ya yi mana bayani game da hukuncin azalo. Yau za mu tashi gaba na 5, arba'u masail hamma. Malam ya ce ga waɗansu mas'aloli guda huɗu nan masu matuƙan muhimmanci. Mas'aloli guda huɗu masu matuƙan muhimmanci. Wayan bagi lahuma, Malam ya ce an so ga ango da amarya ayyan wuya bi nikahihima ifafa nafsaihima, lokacin da za su yi aure, to su yi aure ne a cikin zuciyansu za su yi niyan cewa za su yi wannan auren ne ba domin komi ba, domin su kare mutuncin kawunansu. Kada ka yi aure domin ka burge waɗanda ba su da mata, ko kuma ka yi aure domin ka dinga yawo da ita, a ce ai wancan ko wacan nan mata ɗin ta gaban mota ne. Ka san akwai su ko? To kar ka yi wannan. A cikin zuciyanka ka yi aure ne ba domin komi ba, da kai da matar taka, domin ku kare mutuncin kawunanku. Wa ihsanahuma min alwuqu'i fima harrama Allahu alaihima, kuma su katange kawunansu gudun kada su afka cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta musu, shine zina. To kai ƙudurta a ranka za ka yi aure ne gudun kada ka yi zina. Aure ibada ne Allah ya shar'anta, to a cikin zuciyanka Ka yi niyan cewa za ka yi aure ne domin ka kare mutuncin kanka. Kada ka yi aure don kawai don ana tonanka ana cewa ta zuru ta zuru goro. Kada ka yi aure don an zo an kaɗa maka tashi gari ya waye. Mun gane ko? A ka yi aure ne domin ka kare mutuncin kanka, sannan ka katange kanka gudun kada ka afka cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta, shine zina. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira taron matasa, ya ce manista minkumul ba'ata, duk wanda ya samu dama cikinku, daman yin aure, falyatazawwaj, to yi aure. Ya ce fa innahu agaddul lil basari, domin idan kai aure ya fi sanya ka rantsa idanka, idanka zai takaitu ne kawai akan matanka, ka kalle ta a rubuta maka lada. Kun gane wannan? Amma in ka je ka ɗan yi ɗan leƙe-leƙe a wani wuri, to za ka samu zunubi. Allah ka shiryatar da mu. Ya ce wa ahsanu lil farj, kuma shine yafi katange farji. Idan mutum ya aure za ka ga ba zai yi zina ba, yana da iyali zai je biya bukatansa wajen iyalinsa. Annabi ya ce faman lam yastati, wanda kuwa bai samu daman yin aure ba, babu dama, gashi yana son zai yi aure amma babu dama, fa alaihi bisawm. Annabi ya ce to sai ya ta azumi, azumin alhamid da litini, ayyamul bid, duk wani azumi kar kai sakaci da shi. Shi yasa ma hatta mai wannan littafin Minhajul Muslim, Abubakar Aljazairi, Allah ya gafarta mishi, ya kirayi azumin alhamid da litini da azumin tazurai. Jama'a kun gane? To azumin alhamid da litini kar ya wuce ka, ko da yaushe a same kana yi. Me fa'idan wannan azumin? Annabi ya ce fa innahu lahu wija'un, zai zamo kaman dandatsa ne gare ka, taure kware da gaske. Allah kai mana gudunmuwa. Wannan hadisi hadisi ne mai inganci. Fa innahu, domin idan suka gina al'amarin aurensu akan wannan, sun yi ne domin shari'ar musulunci ya tsara musu, ya shar'anta musu, sannan kuma sun yi ne domin su kare mutuncin kawunansu, gudun kada su afka cikin abin da Allah ya haramta, shine zina. Tuktabu mubada'atuhuma, za a rubuta kwanciyan da za su yi, kwanciyansu na aure. Idan mai gida ya kwanta da iyalinsa, in ya yi auren shi saboda Allah ne, to wannan kwanciyan da suka yi tsakanin shi da iyalinsa za a rubuta masu sadaqatan lahuma, sadaka ne gare su. Jama'a kun gane? Domin a cikin hadisi manzo Allah ya ce fa fi bud'i ahadikum sadaqa, ɗayan ku ya ɗauki al'auransa ya biya buƙatan shi da iyalinsa, lada ne. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, sahabbai sun yi mamaki, suka ce yanzu ɗayan mu zai zo da buƙatan shi ya kwanta da iyalinsa kuma a rubuta mishi lada? Sai manzo Allah ya ce ya kuke gani da zai je ya biya buƙatan shi wajen matan da bai halatta ya biya buƙata da ita ba, za a rubuta mishi zunubi? Suka ce ƙwarai. Ya ce to ai shi ne. Jama'a mun gane? Ashe kaga mai gida ya tashi tsakiyar dare ya kira iyali su yi sunna, lada ne. Kun gane magana? Allah ya mana gudunmuwa. Kai ka tsaya kana ta wukil-wukil da ido. Gaba na 21, malam ya ce wa yustahabbu lahu, an so ga shi ango, an so gare shi sabihata bina'ihi bi ahli, safiyan ranan, a safiyan daren da yayi kwanciyan aure da iyalinsa, ranan da ya shiga ɗaki, ba ya kulla ɗaki ba, da shi kaɗai ke kwanciya, yanzu ya kwana shi da matarsa ko? Dole ka ce matan shi mana, domin aka je ka shaida an kulla aure, ya ce an ce ya ba da sadaki kuma shaidu sun shaida, yanzu wance matan wane ne, wane mijin wance ce, haka ne ko? To saboda haka yanzu sun kwanta, bayan sun wayi gari.
Bayan ya kwanta da iyalinsa, an so gare shi ayyati aqaribahu, ya je ya samu makusantan shi waɗanda suka zo lokacin bikin shi, ƙila sun zo daga waɗansu wurare. In ana sha'ani ba haka ake ba, kaga sun kwana ko wanda su kuke da dangantaka da su, su ne za su kwana ai, su ne ‘yan uwa. Ko kuma a'a, waɗanda gidansu ɗaya ne, ko ma ba gidansu ɗaya ba ne, maƙota suke dai, ‘yan uwan shi, ya je ya samu ‘yan uwansa, allazina atawhu fi darihi, wanda suka zo gidan shi, wanda suka zo taya shi murnan biki, murnan sha'ani, ya je ya same su, wa yusallimu alaihim, ya yi musu sallama. Idan ya je ya ce assalamu alaikum, wannan shine gaisuwar musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwan yan aljanna. Saboda haka gafarta malam, ka saba da wannan gaisuwa din. Sai ya ce me? Waye da uwa lahum, kuma ya musu addu'a a matsayin shi na ango, ya je ya same su, to Allah ya saka muku da alkhairi, ya gajiyan sha'ani, ya gajiyan biki, yana ifil ifil da ido. Kun gane ko? Wa ayyu qabiluhu bil mithli, suma idan yayi musu addu'a ta alkhairi, su ma su yi mishi irin kwatankwacin addu'an da ya musu. To ango, Allah ya sanya albarka, muna muku fatan alkhairi, Allah ya ba da zama lafiya. Wannan abu ne mai kyau, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure shi ma haka yayi. To a matsayinka na ango, safiyar ranan da kai bina'i da iyalinka, to haka za ka yi. ‘Yan uwanka wanda suke gida, ka je ka gaishe su, ka yi musu, ka yi sallama, ka gaishe su. Jama'a kun gane? Wallahi ko da mutum ya kasance baya gaishe da iyayensa, baya gaishe da yayyinsa, ‘yan uwansa duk baya gaishe da su, ana ce maka yayi aure, ba sun karɓo mishi ba, kuma sun faɗa mishi haƙoƙin ita akan shi ko ga kuma abubuwan da aka faɗi yayin ɗaura aure, to dole kar ka ce da shi komi. Yana wayan gaji da gajiya, wa ina gajiya. Allah kai mana gudunmuwa. To wannan mustahabbi ne, an soye haka. Wayajibu alaihima, yana wajaba gare su ango da amarya, ayyattakhidha hammaman fi darihima, su samu bayin wanka a gidansu, ba sai sun je gidan makota ba, ba sai sun fita sun je bayi na kasuwa ba ko na unguwa. Jama'a kun gane? Yawwa, yana wajaba gare su su samu bayinsu nasu na dindindin. Wala yasmaha laha an tadkhula hammamas suq, kada ya kuskura yayi mata sauƙi, ya daga mata kafa, ita amarya kenan, ta dinga zuwa bayin wanka na kasuwa ko na unguwa, ta je ta dinga yin wanka a nan, kada ya daga mata kafa akan wannan. Fa inna zalika haramu, yin haka haramun ne. Ka kyala matanka ta je ta yi wanka a bayin wanka na kasuwa wanda ake ba da kuɗi a shiga, ko ma wanda ma ba a ba da kuɗin, to yin haka haramun ne jama'a. Saboda ka tanadar mata da me bayin wanka a cikin gidanta. Jama'a kun gane? Dalili akan wannan, saboda hadisin Ummu Darda. Ummu Darda ɗaya ce daga cikin sahabbai mata a zamanin Annabi. Qalat, tace, kharajtu min al-hammami, na tafi bayin wanka, sai na fito daga bayin wanka din domin na nufi gida. Falaqiyani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya kacibis da ni, ya haɗu da ni akan hanya, ina hanyan komawa gida. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, min aina ya Ummar Darda, daga ina, daga ina kika dawo ya ke Ummar Darda? Shi ne kuke cewa Dadda'u. Daga ina ke Ummar Darda, daga ina? Qultu, ta ce, min alhammami, na fito ne daga bayin wanka, yanzu zan koma gida ne. Faƙala, sai manzon Allah ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, Ashe ran annabi yana hannun wani ne. Wannan wani shine wa? Shine Allah. Aqida ta Ahlus sunna, ka yadda Allah madaukin sarki yana da hannu. Yana da me? Hannu. Al-imanu bihi wajibun. Wannan hadisin imani da cewa Allah yana da hannu dole ne. Wal kaif majhul, amma ya hannun Allah yake ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani, domin ƙa'ida ta laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Kuma kai tambaya yaya yake, wasu'alu anhu bid'a. Tambaya akan yanda hannun Allah yake bid'a ne. Dole kai imani kawai. Ka ja bakinka kai shiru. Wannan shine ƙa'ida. Jama'a kun gane? Ma min imra'atin tada'u thiyabaha, babu wata mata da za ta cire tufafinta min gairi baiti ahadin min ummahatiha, a wani gida wanda ba gidan iyayenta ba, illa wa hiya hatikatun kulla sitrin bainaha wa bainar rahmani, face ta yaye suturan da yake tsakaninta da Allah mai rahama. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito. Saboda haka baya halatta ka ɗagawa matanka kafa. Idan za ta yi wanka sai dai ta je bayi na kasuwa ko bayi na unguwa. Ka zamo mai kishi. In ka zama baka kishin matanka to baka shiga aljanna, haka annabi ya ce. Mare kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna. Ka zamo mai kishi. Allah ka shiryatar da mu. Sai ya ce me? Wa ya harumu ala kullum minhuma, kuma yana haramta ga kowanne daga cikin ma'auratan nan, mata da miji, ayyan shural asrara, ya yada sirrin abin da ke fake, almuta'alliqa bil waqa'i, wanda yake tare, wanda yake rataye da abin da ya kai ya kawo na kwanciya. Haramun ne ka kwanta da iyalinka an wayi gari ka kalli abokananka ka ce kam a shaka aure ke da daɗi, ka sako magana inda kake shiga ba nan kake fita ba. Wannan haramun ne. Kuma yau matasa sukan yi, kaga mutum ya zo saboda shi shafi ne, ya yi aure ya ta shiga da fita yana bayanin abin da bai kamata ba. In ba irin wannan darasin ba to ba ka jin bakinmu yana irin wannan magana. Wannan shine ka'ida jama'a. Haka su ma matan sukan yi idan sun haɗu ya su ya su, irin fitsarin da suke Allah kaɗai ya sani. Hatta style ɗin kwanciyan da mijinta yake da ita sai ta faɗin ma, ta ce aminiya ta ce, aminiya ta ce. Maza na yi, mata na yi. Jama'a kun gane? Ya tabbata a cikin hadisi wanda Ibnu Abi Shayba ya fitar, annabi ya ce inna min asharrin nasu inda Allahi manzilatan yawmal qiyama. Lalle wanda yafi kowa samun mummunan masauki, mummunan sakamako a wurin Allah idan an tashi yinin kiyama, shine ar-rajulu yafdi ila imra'atihi, mutumin da zai kwanta da iyalinsa, wa tafdi ilaihi, ita ma ta kwanta da shi, sannan bayan an wayi gari sun bayan shiru sirraha, sannan ya je yana faɗin sirrinta, a ce ai kaji kaza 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 kaza. Shi yasa malai ya ce haramun ne. Saboda haka ka iya bakinka, ba komi ne ake faɗi ba. Ka je ka zauna a majalisa, majalisan marasa mutunci, to sai ka iya bakinka. Allah ka shiryatar da mu. Shi yasa al'amarin aure al'amari ne wanda yana da matuƙar muhimmanci, sai mutum ya san yadda ya kamata ya gudanar da al'amarin aure din. Allah ka shiryatar da mu. Jama'a wannan gaban ya ƙare. Gaba na shida, malam ya ce ahkamul walima fi zifaf. Ka ji bayani. Hukunce-hukuncen alwalima. Idan aka ce alwalima ƙa'idar na larabci suka ce al'ijtima'u ala ta'amin. Idan aka ce walima shine a kira taron cin girki jama'a, a haɗu domin a ci abinci, to shine walima. Ina fatan mun gane wannan shine ƙa'ida.
Al-ijtima'u ala ta'amin, a haɗu a ci abinci, to wannan shine ake ce mishi walima. To yana da hukunce-hukunce musamman game da abin da ya shafi walima na aure. Akwai hukunce-hukunce. To hukunce-hukuncen malam ya zayyano su, su za mu ji. Malam ya ce wala budda lahu min amali walimatin ba'da dukhuli. Babu makawa ga shi ango min amali walimatin, babu makawa gare shi sai ya yi walima. Kuma wannan waliman ba'da dukhuli, ana kiran walima ne bayan ya shiga ɗaki, bayan shiga ɗaki jama'a. Kun gani? To mu ai dama ba walima muke ce mishi ba, ya sha bamban da walima. Shi me yake nufi?
Abincin tarban baki.
To tarban baki ne ko wanda suka zo ɗaurin aure. To sai ya kamata kuma yi na walima na musamman. Jama'a mun gane wannan? Ya ku ƴan uwa, malamai sun yi saɓani game da hukuncin abincin walima. Shin dole ne sai an yi? Ko kuwa a'a, idan yana da hali ya yi, in ba da hali kuma shi kenan. Malamai sun ƙara wa junansu ilimi akan wannan. Waɗansu malaman sun tafi akan cewa dole ne. Daga ciki akwai babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kuma ya kawo dalili akan wannan. Ya ce yana daga cikin dalilan da walima ya zamo wajibi ga ango sai ya yi, saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga Aliyu ɗan Abi Talib yayin da Aliyu ya zo neman auren Fatima aka bashi. Annabi ya ce labudda lil arusi min walima, babu makawa dole ango sai ya yi walima. Kun ji? Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito, da kuma zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abdurrahman bin Auf. Annabi yana tafiya sai ya ga Abdurrahman bin Auf a tare da shi, a rigan shi, a tufafin shi akwai turaren angwaye. Akwai wani turare da angwaye suke sanyawa. Kana jin wannan turaren ka san mutum ya aure. Turaren za'afaran. Saboda ka sai ya ji wannan tare da Abdurrahman bin Auf. Ya ce kai aure ne? Ya ce ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce to aulim walau bi shatin, kai walima ko da da akuya ne. Kaji. Ko da da akuya ne. Jama'a kun gane? To da wannan sai malamai suka tafi akan cewa wannan walima din wajibi ne. Wajibi ne. Kamar yadda na faɗi, waɗansu malaman ne suka fahimci wannan. Amma shi babban malami Amr bin Abdul Mun'im ya faɗa a cikin littafinsa Adabul Khitba wa Zifaf, yake cewa wa amma hukumu walimatul urs, amma hukuncin walima na biki, fa aktharu ahli ilmi ala annaha sunnatun mustahabba ghayra wajiba. Sunna ce wacce aka so mutum ya yi, amma ba wajiba bace. Shi ya tafi akan cewa ba wajiba bace. Kun fahimci wannan? Domin waɗanda suke ganin wajiba ce, ina ganin ko mazhaban Imamu Shafi'i ne, su ne suke fahimtar wannan. Imamu Shafi'i, waɗansu ne daga cikin mazhaban Imamu Shafi'i suka tafi akan cewa wajibi ne. Babban malami Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Almughni, ya ce annal walima sunnatun fil ursi. Kaga walima sunna ce a biki, walaysat bi wajiba, ba wajiba bace fi qawli akthari ahli ilmi, a cikin zancen mafiya yawan malamai haka suka ce ba wajiba bace. Haka Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Almughni. Duk da wancan hadisin, wato ku samu wannan littafin za ku amfana, Adabul Zifaf, Adabul Khitba wa Zifaf, kware da gaske ya kawo maganganun malamai da yawa. Haka nan babban malami Ibnu Taymiyya Ya ce amma walimatul urs fahiya sunnatun, sunna ce, haka Ibnu Taymiyya ya faɗi. Jama'a kun gane? Saboda haka wannan da malam ya ce wala budda lahu min amali walimatin, shi yana da fahimtar cewa wajibi ne, babu makawa sai kai walima, in dai ka aure sai kai walima. Kuma in dai walima ne, gafarta malam, ana yin shi ne ba'da dukhuli, bayan mutum ya kwanta da iyalinsa. Jama'a kun gane? Dalili akan cewa sai an yi bina'i, sai an yi duhuli da mata sannan ake yin walima, saboda aikin manzo Allah ya nuna haka yayin da ya auri ɗaya daga cikin matansa, sai ya umarci Anas ya ce ya je ya kirayi mutane maza su zo su ci abinci, sai da ya kwanciyan aure da iyalin nasa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Ɗaya daga cikin matansa lokacin da ya aure ta, sai ya ce ma Anas, to je ka kira mutane su zo su ci abinci. Kaga wannan yana nuna mana ana yin walima bayan me? Ba'da dukhul. Kun fahimci wannan? Sannan hadisin Abdurrahman bin Auf shi ma ai manzo Allah ya gan shi ne ya sanya turaren angwanci, sai ya ce kai aure ne? Ya ce kware da gaske. Sai ya ce da shi aulim walau bishatin. Kaga ai shi ma bayan me? Ba'da dukhul ne. Jama'a kun gane wannan? Wallahu a'la wa alam. Sai dai waɗansu malaman suna ganin ko da an yi kuma kafin irin yadda muke bai saba ba. To amma dai aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatarwan shi kuma duk ka gani. Malam ya ce wayan bagi ayyula iza fiha umuran, an so ango ya kiyaye waɗannan al'amuran masu zuwa lokacin walima, ya kiyaye waɗannan al'amura ɗin gasu. Al'awwalu, na farko, an takuna thalathata ayyamin aqibat dukhul. Idan zai walima kasance bayan yayi dukhuli, bayan dukhuli ya hada kwana 3 yana walima. Kaga wannan sai mutum yana da ƙarfi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aure Safiya, kwana 3 aka ana cin walima, gafata mana. Kuma ku kiyaye, kar ka ce zaka tsabbaka sunna ka ce sai kai ma kayi bina'i da iyalinka sa'an nan zaka kira mu walima, kuma ka ce za a yi mana wa'azi. Gafata malam, walima daban, wa'azi daban. Walima mu zo mu take ciki ne, mu ci gir, mu watse, gafata malam, mu sanya albarka, Allah ya sanya albarka, amma ba a yi mana wa'azi ba. Shi yasa mata da suke kiran walima to su gyara. Sai a ce akwai wa'azi ranar Alhamis, kuma ranar Asabar ne biki. To amma kuma tare da walima, a ba a hada walima da wa'azi. In wa'azi wa'azi, in walima walima. Babu laifi su ce to yau Alhamis za a yi wa'azi, saboda haka kowa ya zo a yi gayyan wa'azi. Kai ka san ana gama wa'azi ka tattara ina ka ina ka ne ka ƙara gaba. Kar ka ce a baka fiyo wata. Idan kana buƙatar fiyo wata to riƙo fiyo watan ka tun daga gida. Idan kana buƙatar take away, riƙo tun daga gida. Ina fatan ka gane. To rana na biyu sai a ce to yanzu kowa ya zo kawai walima ne. To kai ko ka san babu wani wa'azi, ka zo ne ka ci gir, shikenan. Wannan shine gane. Jama'a kun gane? Allah kai mana gudunmuwa. To kaga wannan sai akwai ƙarfi. Idan babu ƙarfi to sai a yi mata yassara. Wallahi na san wani malami da ya aure, walimar shi an yi ne bayan auren shi da sati ɗaya. Bayan aure da sati ɗaya muka zo muka Athani na biyu, ayyada uwa salihina ilaiha, yayin da zaka kira waɗanda zaka gayyato wajen waliman nan, to ka kira mutanen ƙwarai, kar ka kira 'yan daba da masu as down. Jama'a mun gane? Domin masu as down ai ba mutanen ƙwarai ba ne, domin wannan ɗabi'a ne na mutanen banza. To saboda kar ka kira su, ka kira mutanen ƙwarai. An gane ko? Waɗanda zaka zaɓulo Za ka janyo su zo wajen walima, to su kasance mutanen ƙwarai ne. Fuqara'an kanu aw aghniya'an, talakawa ne ko kuwa mawadata, in dai mutanen ƙwarai ne gayyato su. Ya tabbata cikin hadisi manzan Allah ce la tusahib illa mu'minan, kada kai aboki da kowa sai mumuni, wala ya akul ta'amaka illa taqi, kar ka kuskura wani ya ci abincinka sai wanda ya zamo taqi, mutumin kirki mai biyayya ga Allah. Saboda haka sai ka tantance. Jama'a mun gane? Za mu ji hukuncin wanda aka gayyace shi zuwa wurin walima bai je ba, hukuncin yana gaba. To so da dama gafata mala abin da ke sa mu ƙi zuwa abubuwa da babu tsari, da kare da doki da alade da sanuwa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ba manzo Allah ya ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Haka annabi ya ce. Saboda wanda zaka zakulo su zo wajen waliman sai ka tantance, gafarta malam. Sannan talakawa ne ko mawadata, in dai na kware ne su zo. Jama'a mun fahimci wannan? Athalisu na uku, ayyulima bishatin aw akthara. Idan za ka yi walima to ka yi walima da akuya ko kuma fiye da akuya, akuyoyi kenan, ko kuma saniya. Yawwa, to shine aw akthara, amma da sharaɗi in waje da si'atan, in kana da dama, kana da yalwan zaka iya, to shikenan. Wannan fa ba a ce maka dole ba. A nan unguwan na san mutumin da ya tashi yin aure, to ya yi auren shi ne bayan an ƙulla auren, bayan ya yi bina'i da iyalin nasa, sa'an nan kuma ya yi walima ne da tunkiya. Lokacin duniya tana kwance, haka aka ƙyafe aka bankare, kowa wanda zai je wajen an ba shi wuka, ko za ka je ka yanka ne kawai. In yanzu ne Allah sai wani ya ɗauke duka. Abun ban takaici kaga take away ma mutum ya riko 10. Take away wannan. Allah ka shiryatar da mu. Wa yajuzu an tu'addal walima, ya halatta a iya yin walima bi ayi ta'amin tayassara. Yanzu shi wani ina ji yana cewa shinkafan fa. To shine a nan malai yake cewa ya halatta a iya yin walima bi ayi ta'amin tayassara, da kowane irin abinci wanda ya sawwaka. Kowane irin abinci ya sawwaka. Saboda bawon Allah idan ka samu shinkafa babu laifi, mu ma muna ciki. Amma in ka samu donut kuma ai shikenan shi ma. Kaga bi ayi ta'amin tayassara, kar ka ce dole sai kaza, gwargwadon abin da ya sawwaka. Walau lam yakun fihi lahamun, koda ba nama ciki, koda ba nama. Eh, ina wato abincin walima ko Allah maɗaukin sarki ya sanya mishi wani abu ne, abin da kake ci ne a gida, amma idan ka zo kawai sai ka yi shauƙin ka ci. Ila ma na gida dafan na daban ne ya fi wannan. Kun gane magana? To saboda haka kai kuma idan aka baka ka karɓa, kar ka aibanta, kar ka ce bai ji kaza ba, ko ka koma kana wani magana game da shi abincin. Ɗabi'a ta manzon Allah, ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, annabi bai taɓa aibanta abinci ba. Idan abinci ya ba shi awa yakan ci, idan bai ba shi awa ba yakan bari. Amma mu akwai wulaƙanta abinci.
Wasu lokacin da zaka ga manyan da ake abinci.
Sai mutum ya ƙoƙari ya gyara tun daga abin da shari'a ya ce. Jama'a kun gane? Wa yustahabbu ayu sharika zawul fadli was-sa'a fi idadiha. An so ga shi ango ayu sharika yayi musharaka, ya janyo zawul fadl, waɗanda suke da falala, waɗanda suke da shi, waɗanda suke da hali, wasa'a da yalwa da hali fi idadiha wajen yin walima din, wanda kaga zai iya taimaka maka ka janyo shi. Shine wannan taimakon da ake yin ma ango. A yi mitin na abokanai. Mu a lokacinmu abokananmu suka yi mana komi, amma yanzu wannan kuna so ya mutu, a dinga bibiyan ku a ce ka kawo, amma kaga mutum ya ƙi, sai an zo na shi ma sai hankali. Kamata dinu tudan.
Wasu sukan zafafa ne malam.
Eh?
Wasu sukan zafafa ne kamar yadda malam ya hikima nan ya ce a jawo masu shi.
Eh.
Wasu kawai za su yi generalizing abokan ne su ce kowa ya kawo kaza. Yasa wasu suke buga.
A idan aka yi wannan sai ka yi ƙoƙari ka ba da abin da Allah ya baka. Ka fahimci Hausan?
To shi me yasa zai ɗauko auren ma bai shirya ba?
A wannan akwai wannan ana taimakawa. Wannan ana taimakawa yana da asali. Hatta waliman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kaza ne ya kawo, mai kaza ne ya kawo, hatta na Ali ibn Abi Talib. Ka fahimci Hausa? Na san akan ce a ba da dubu kaza, amma gwargwadon abin da ka samu ka bayar ko nawa ne, haka ake cewa. Wannan ya rage naka. To saboda haka kai kuma idan an abin nan ɗinka ka kalli akwai da dama waɗanda ba a ce su taimaka ba, sai aka ce ka taimaka. Ya kamata kai ka bayar. Mu muna da tsari gaskiya a lokacinmu. Tun ana saura wata 5 an fara zama, a hankali mutum ya bayar, a hankali a hankali. To amma yanzu ya kasance saura sati ɗaya sa dinga bin mutane. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ka ga mutum ya duki ƙirji ya ce ai shi ba neman taimako, sai lokacin yayi sai an nema. Ai mutanenmu ne, lura da mutanenmu ne. Yanzu idan da za a ce ya kawo 500 to sai ya yi finci ne, sai ya rage, to sai a ce ya ba da, sai a kawo mishi abin da zai iya bayarwa amma da ƙyar, to sai kaga sai ya raba bi sai ya kawo. Haka ake yi. Gaba mala aka ce 5,000, 5,000 in kowa zai bayar, to an gaito mutane 20, 5,000 su 20, biyar biyar su 20 nawa? Eh? Dubu na? 100,000. To aƙalla ba za a samu abin da ya wuce 30,000 ba duk cikin. Haka yake faruwa. Kuma dama abin da ake so a yi na 30,000 ɗin ne. Sai sa aka ce idan za a ce a kawo 500 biyar, wallahi sai a nemi rage. Saboda haka ya kai ɗan uwa ka ji, idan aka janyo ka aka ce ka bayar to ka bayar. Kuma mafi aksari na san abokanan ango sukan zauna da shi, su wane ne abokanan ka, sai ce kaza kaza. To shi ne ka gani ayyu sharika zawul fadl, shi ne dama zai ce a sa wani da wani da wani, wani ko kun sa shi na sani ba zai yi ba. Na gaba, wala ya juzu ay ya khussa bid-da'wa al-aghniya duna al-fuqara, baya halatta a keɓance wajen walima, a keɓance al-aghniya mawadata ne kawai za su zo wajen waliman nan banda talakawa. Baya halatta da talakawan da mawadatan duk a haɗa su wuri guda.
Ka fahimci Hausa? Ko a ce wannan walima na masu kaza ne. Mafi aksari kuma wanda ake keɓance musu ana ganin manya ne, ba kuma sa zuwa. Ko da ko ma za su zo sai ga sun lalata abincin, ga wanda yake buƙata amma an hana shi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, annabi ya ce sharru ta'am ta'amul walima, mafi sharrin abinci shine abincin walima. In kana neman abinci mafi sharri, ka samu abincin walima. Yace yur'a lahal agniya, ana kiran mawadata su zo, mawadata. Wa yumna'uha almasakin, amma miskinai ba a ba su, ta ba mawadata, su kuma mawadatan ba ce za su yi ba, idan aka kira su ma ba za su zo ba. Wa man lam yujib da'awa, duk wanda aka gayyace shi wajen cin walima ya ki zuwa babu dalili, manzo Allah ya ce faqad asallaha wa rasula, ya sabawa Allah, sabawa manzon Allah. A gayyace ka ka ki zuwa, to ka saba ma Allah, ka saba wa manzon Allah. Allah ka shiryatar da mu. Adabu ijabati da'awa ila walima, ladubban amsa kira zuwa ga walima. Idan an kira ka, an gayyace ka ka zo, to ladubban ga su kamar haka. Nan kawai gaban za mu kammala aiko. Eh? Nan ya kamata? Alhamdulillah.